Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Burin Khadija kashi na 15. Yau Sadiq kwanan shi 3 kenan da yin tafiya. A yau na hasashen dawowar shi, sai ce min sai gobe. Bacci nake hankali kwance, kawai na ji kamar a mafarki ana taɓa jikina. Sai da na watsake na ga da gaske ne abin yake fakana. Na tashi zaune a firgice na ce, "Sadiq, menene haka?" Domin na ji ƙamshin turarensa. Ya je kunna hasken ɗakin ya dawo kusa da ni ya zauna. Shiru na sakani, da haka na yunƙurin sauka daga gadon. Sai riƙo ya ce, "A'a, don Allah zo ki je." Na girgiza kai da sauri ina janyewa na ce, "Babu abin da zan ji. Ki yi haƙuri don Allah. Ki ɗan taimake ni na yau kawai. Na samu wata matsala ne, amma ni ma ban so hakan ba." Haba Sadiq, idan ka yi min haka ba kai min adalci ba, ba mu yi haka da kai ba. Haka ne. Ya faɗa su ne ya tashi ya shiga ban ɗaki, ni kuma na koma falo, na zauna ina ta rarraba ido. San ban yi bacci ba sai bayan sallah asubahi. Washe gari ni da shi ba wanda ya tara zancen, ya wuce kamar ba a yi ba. Har tsawon sati ɗaya. Ranar ce mini akwai fatin da abokinsa ya gayyace shi idan zan je. Na ce masa ba zan je ba. Shi ma da ya tafi bai jima ba ya dawo. Ya ce min baya jin daɗi. Ya bani take away ɗin da ya shigo da shi na ci. Na sha lemon muka ɗan taɓa fira, na tafi falo na kwanta. Sai na ji ido na wasu babu alamun bacci. Da haka na kunna data na shiga TikTok. Babu jimawa Sadiq ya fito falon. A gefe kujerar ya zauna ya ɗaura hannunsa a cinyata ya ce, "Kin kasa bacci ko?" A maimakon da yunƙurin janye hannun shi, sai na ji hakan ya yi min daɗi. Na ɗaga masa kai alamun eh. Ni ma haka na ji a wancan ranar. Ni ma haka na ji a wancan dare da kika ƙi taimaka mini. Haka na kwana ban yi bacci ba. Kin ga yau sai mu fira a madadin baccin ko? Ya faɗa yana ɗauka ta cak zuwa cikin ɗakin. Na girgiza masa kai alamun a'a. Duk da jin jikinsa nake yi tamkar mayin ƙarfe. Na daure na ce, "Ka rabu da ni kawai, ba sai mun yi firar ba." "A'a, za mu yi." Ba ni na watsake ba sai da gari ya haske tangarau. Na tashi a firgice ina takaicin makarar da na yi sallah asubahi. Ban ga kowa a ɗakin ba. Sai ina cikin alwala ne tunani na ya fara dawowa. Na tuna komai da ya faru a daren jiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na farta da ƙarfi ina dafe ƙirji. Na shiga tunanin me ya same ni? Me yasa na da Sadiq? Ƙirji na ya dinga bugawa da mugun sauri. Gaba ɗaya jikina ya ɗauki karkarwa. Na yi wankan tsarki ina sallah amma hawaye suka ki tsayawa. Ina idarwa na ɗaga hannu da niyyar neman yafiyar Allah, amma sai bakina ya gaza furta komai. Na fashe da kuka sosai ina nadama har zuciyata. Ina cikin wannan kukan Sadiq ya shigo. A sanye ya zo ya durƙusa a gabana. Nadama ƙara a fuskar shi ya ce, "Ki yi haƙuri." Na yi haƙuri shi ne kada abin da za ka iya faɗa mini? Sadiq, me yasa? Dama ka kawo ne nan? Dama ka kawo nan domin ka ƙarasa rusa rayuwata? Na tambaye shi a tsawace. A'a, dole dai ta kan haƙurin zan fara. Ni ma ba da son raina ba wallahi. Idan za ki tuna a wancan daren na farko da biki yarda da ni ba. Shi ma wani da na sha a wurin abokina na shiga wannan hali. Amma ban yi zaton shi ne sanadi ba. Sai jiya da na ƙara shan irin shi. Sai abokin nawa yake min bayani. Ashe daga drink ɗin ne. Khadija, na shiga wani yanayi tun ina can. Ta yadda na ji ba mai yiwuwa ba ne ba in iya jurewa. Saboda haka ke ma na kawo miki ka sha, amma dan Allah ki yafe mini. Ya fara share hawaye. Kuka kawai nake yi na ce, "Amma ni matarka ce da zaka ce ni ce mafitarka?" To Khadija, ba halina ba ne ba. Da halina ne kin san ba zan ma zo wurinki ba. Wata zan nema. Amma na duba na ga ke ce maslaha, tunda da ke ce wacce zan aura. Kuma dan na gama mazan ba baƙin ki ba ne ba shi yasa. Kamar ya ba baƙi na ba ne ba? Na tambaye shi kamar zan kife shi da mari. Ina nufin kin yi aure har sau biyu. Da ke budurwa ce da dole zan haƙura. Amma yanzu ma na san na yi kuskure. Ki yafe min dan Allah. Sadiq, ba zan iya zama ƙasar nan ba. Babu wani ci gaba da zan samu matuƙar ina saɓan Allah. Wallahi na farko ne kuma na ƙarshe Khadija. Ba zai sake faruwa ba, na yi miki alƙawarin nan. Allah ya sa Sadiq da gaske kake. Wannan rana a ɗaki na yi shi kamar mara lafiya, gaba ɗaya na rasa walwalata. Na yi kuka na share hawaye, zuciyata ta dinga raya mini Sadiq ya kawo nan ne kawai dama saboda haka. Ya yi amfani da son karatun da nake zai yaudare ni, ya mai da ni matarsa. Kawai gara na haƙura na burkice masa, dole ya mai da ni gida. Wata zuciya kuma tana kare Sadiq da cewa tsautsayi ne ya sa shaiɗan giftawa tsakani. Komai zai wuce kamar yadda ya faɗa. Kuma ma shi laifi, ai na farko ana iya barin shi a kuskure, a yi uzuri. Na biyu ne ya zama ganganci. To amma Sadiq a fa ya yaudare ni, kuma da shi yake siyo komai na gidan. Ta yaya zan kuɓutar da kaina idan ya so sake yaudara ta? Na fara tunanin ko da na lalata gobe na a banza.
Kuma daga ƙarshe ma bai zama lallai ya aure ni ba. Daga ƙarshe dai na ɗauki shawarar zuciyata. Daga ƙarshe dai na ɗauki shawarar zuciyata da take yi min nasiha na rabu da son duniya na koma gida. Da daddare ya dawo jiki a mace, shi ma na lura dai yayi la'asar tun daga faruwa hakan. Sannu Khadija, har yanzu kina ta damuwa ko? Ya faɗa yana zama a kusa da ni. Na matsa gefe ina ɗauke kai rai a haɗe na ce, Sadiq, ina son koma inda ka ɗauko ni, don haka ka san yadda za ka yi, ba zan wuce gobe a gidan nan ba. Ya salam. Ya furta yana dafe kansa ya ce, Khadija, wai dan Allah yaushe rashin yadda ya fara shiga tsakaninmu? Na yi zaton tun da har kika saka ƙafa kika biyo ni har nan shi kenan ki nuna min ƙarshen yadda da ni. Sai gashi kuma akan wannan ɗan abin ya faru za ki dinga magana komawa gida. Bai ki da zan zame miki gata ba ko? Kina tunanin ni Sadiq zan bar rayuwarki ta tozarta ne? Wallahi ba zan taɓa bari ki ƙare a haka ba. Wannan tsautsayi ne bai wuce kan kowa ba kuma insha Allah ba zai sake faruwa ba. Ki yi haƙuri, ni ma fa na damu sosai. Na share hawaye, duk na gamsu da maganganunsa amma a raina na fi so na tafi ɗin. Duk da haka na ce, duk na ji amma ban gamsu ba. Da haka ni dai ka san yadda za ka yi da ni kawai, wallahi gida zan koma. Ya yi shiru kawai yana kallo na. Na ɗauki bargo da fulo na fita can babban falo na kwanta. Bacci ma rabi da rabi na yi, hakan ya tilasta mini makara. Khadija, Khadija, na ji muryar mama a kaina. Na tashi ina murza ido, gari ya yi haske tun garau ta ce, lafiya kyau kwana a nan? Lafiya ƙalau mama. Na tashi na shiga ɗakinta na yi wanka. Sannan na shiga namu ɗakin. Bacci yake yi shi ma sosai. Na shirya tsaf na ɗauko akwatuna na na kai su babban falo. Sannan na dawo na shiga bubbuga filon da yake kwance da ƙarfi. Ya farka ya tashi zaune da sauri ya ce, lafiya kuwa? Akwai abin da yake buƙata ne? Cike da tsewa na ce, ai ka san buƙatata. Malam ka tashi na ce, ka san yadda za ka yi da ni, kawai ka mayar da ni gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya faɗa yana saukowa daga gadon ya ce, wai me yasa kika kasa fahimta ta ne? Dan girman Allah ki yi haƙuri, mu rufa juna asiri dan Allah. Ni fa na gama zaman ƙasar nan, da haka ba zan saurari komai ba. Na faɗa ina ficewa ya biyo bayana. Na janyo akwatuna na ina ƙwala mama kira. Ta fita daga kicin daidai lokacin da yake kicin ne kwashe akwatunan na ce, Mama, mu yi sallama yau zan koma gidanmu. Ta riƙe haɓa ta ce, gida kuma Khadija? Ya yi dariyar yaƙi ya ce, wasa take yi mama, ki bani da ita. Ranta ne kawai ya ɗan ɓaci. Na fuske akwati ɗaya na hanyar fita, ya riƙo doguwar rigata. Ya sa gwiwa a ƙasa yana bani haƙuri. Ina fusgewa, da ƙyar mama ta sa shi ya tashi ya koma ɗaki. Ta ja ni ɗakinta da damuwa a fuskarta ta ce, haba Khadija, ko mai mijinki ya yi miki, tunda yi nadama ya kamata ki haƙura. Yaushe aka yi auren da zaki ce zaki koma gida? Gari ba kusa ba Khadija, na kusa ake yi wa wannan yajin. Nan kuwa kina iya tafiya yau gobe ki huce. Ya zaki ki dawo da wuri kenan? Don Allah kar ki je ki tada wa iyayenki hankali. Yaushe aka yi auren ma? Na yi shiru ina tunanin ko dai kawai na faɗa mata gaskiya. Sai dai kuma ina tuna idan Sadiq bai mayar da ni ba, da wani ido zan ci gaba da kallon da wani ido zan ci gaba da kallon ta? Ita ma wani kallon za ta yi mana ni da shi ɗin. Na tashi na fita na janyo akwatin. Mama ta riƙe kamar za ta yi min kuka. Ni murmushin yaƙi na ce, Mama na fa haƙura, amma sai idan zaki ban na yi sati a ɗakin ki. Ta yi dariya ta ce, sai an yajin kenan. To na ji na yadda, Allah ya wuci zuciyarki. Ta ji akwatunan ta shigar da su ɗakinta. Kwana na uku a ɗakin mama tana ta ƙara bani haƙuri da dabarun zama da miji. Sadiq kullum yana nan. Sadiq kullum na yake samu na a ɗakin ya ta bani haƙuri. Ranar na hudun da zan je makaranta shi ya kai ni kuma ya zauna aka tashi domin ganin yake kamar ban haƙura ba. A ranar kuma har na shirin bacci mama ta aike ni kicin kafin na dawo ta rufe ƙofar ta. Bugun duniyar nan ta ki buɗewa ta ce na koma wurin mijina ai horon ya isa ka. Haka da koma muka ci gaba da kwana kamar yadda muke yi. Ranar sati 2 da faruwar haka Sadiq ya zo yana ƙara bani haƙuri da faɗin. Don Allah Khadija ki faɗa min gaskiya. Ina tsoron sakewa da ke kar na je ko kina nan akan bakanki. Kin ga dai duk na bar aikin komai sai na gadin ki. Hakan kuma zai taɓa nawa aikin. To ya zan idan ban haƙura ba Sadiq? Na zama karkatacciyar kuka mai daɗin hawa. Da haka kowa ya min duk cutar da ya ga dama. Wani abin a kundin kaddara ta yake, wani kuma iyayena ne suka zaɓa mini. Na gode. Kuma ki daina ganin kamar baki da gata. Kuma ki daina ganin kamar baki da gata. Wallahi nan gaba za ki yi dariya matuƙar kina tare da ni. Ya faɗa yana min murmushin shi mai ƙara nakasa zuciyata a fagen ƙaunar shi. Daga lokacin sai komai ya wuce muka dawo kamar da. Ko da wasan irin haka bata ƙara faruwa a tsakaninmu ba. Ni ma na watsar da komai na ci gaba da karatuna. Da zuma wannan abin da ya faru an binne shi. Muna fatan yafiya a wurin Allah.
To ashe an binne da rai, tsuguna bata ƙare ba. Bisa wata babbar ƙaddara, ashe a wannan dare Allah ya tsaga rabuwa tsakanina da Sadiq. Ashe rabon wani bawan Allah ne ya sa mu aikata wannan kuskuren. Bayan wata 2 na gane akwai shigar yaron ciki a tare da ni, saboda ina laulayi sosai. Na ji duk yadda na ji a lokacin da na yi laulayin cikin gidan Rabi'u. Kuma na yi ta jan al'ada ta shiru bata zo ba. Haka ne ya bani tabbaci. Tsoro duk yana ni sukuni. Da fari na yi niyyar faɗa wa Sadiq ina ɗauke da ciki don mu san yadda za mu yi da shi. Sai da wani abu da ya faru a ranar da na niyyar faɗa sai ɗan sami ni wani ƙuduri na dab wanda nake ganin haka a matsayin wata babbar dama ce. Ranar Sadiq ya zo min da zancen mahaifinsa ya ce masa lallai ya koma Najeriya a cikin watan nan, kuma ya shirya idan ya koma da sati ɗaya za a ɗaura aurensa ga wacce ya zaɓa masa. Ƙirjina ya fara bugu cike da kishi na ce, kuma kai yanzu me ka yanke? Khadija, ina kan bakana wallahi. Idan kika ga ban aure ki ba, to Allah ya kaddara ke ba matata bace ba. Zan koma kamar yadda ya umarta, don mun yi magana ma da Momi. Ta ce na yi haƙuri na koma, domin Daddy ya ce idan ban yi wannan auren ba, to zai zare ni daga cikin dukkan lamuran shi. Kin gani dole zan bar ƙasar nan ba. Hakan kuma yana nufin rushewar burukanmu. Shikenan na fahimta. Na faɗa sannan na tashi na je na kwanta. Ban yi bacci ba har sai da na aminta da abin da zuciyata take ta faɗa mini. Don haka na ɗaura aniyar ɓoye wa Sadiq wanzuwar cikin nan, ba kuma don ina son haifi ɗan gaba da Fatiha ba. Ba da manufar tozarta Sadiq ba a idon duniya, sai manufar ɗaukan fansa. Ina ganin wannan wata dama ce ta same ni na ɗaukar fansa. Sai na cusa wa Daddy baƙin cikin da yake son cusa mini. Sai na datse farin ciki a gidan shi ko na ɗan lokaci ne. Zan tona masa asirin cutarwar da suke yi wa 'ya'yan mutane a lokacin da zan danƙa masa jikansa a cikin zani. Tarƙa shi. Tun daga lokacin da ya min zancen auren, sai ya dinga lallaɓa ni kullum da kalar alƙawarin da zai yi mini. Ya yi ta bani haƙuri, ya saka min kuɗi mai nauyi a cikin akawun. Sosai nake jin kishin Sadiq. Na kuma ɗara zargin dama ba aure na zai yi ba. Duba da ganin yadda ya amince babu wata gargada. Da danne zuciyata sosai ban nuna masa ina kishi ba. Ina bin shi a duk yadda ya ce, ko ban aure shi ba. Idan na ɗauki fansar mutunci na, ai na rage wani raɗaɗin. Ya yi mini wani amfanin. Iya dauriyata nake yi wurin ganin bai gane ina laulayi ba. Ban fasa komai na karatuna ba, amma duk da haka sai da mama ta gane. Take hana ni taya ta aiki da kuma girki, da kuma girka mini wasu abubuwan masu gina jiki. Sati 2 da zancen Sadiq ya tafi Najeriya ya banni a hannun mama bayan ya bani kuɗi mai yawa kamar yadda Daddy ya ce haka aka yi. Satin shi ɗaya a can ya kira ni yake sanar da ni an ɗaura auren. Sosai kishi ya hana ni sakat a ranar, musamman da ya faɗa mini amaryar ta tare tun a ranar. Cikin satin na kasa danne damuwata. Na yi fushi da shi idan ya kira ni bana ɗauka. Sai dai ya kira mama ya yi ta cewa ta bani haƙuri. Watan shi 3 a can a lokacin ciki na yana da wata 5. Muna waya da chatting sosai. Wata rana ya kira ni bayan mun gaisa da alamun damuwa ya ce, Khadija, sati mai zuwa zan dawo. Na ji daɗi har raina na ce, to ya kuma kake magana a sanye kamar baka son dawowa? Ka tabbata amarya ta ƙwace min kai ko? Na ƙarasa da rawan murya. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, wallahi sam, ni ba nata ba ne ba. Ba taɓa yi miki ƙwace ba. Kuma ni ma sosai nake son dawowa na ga masoyiyata, amanata. To sai dai akwai wata matsalar da ta kunno kai. Na yi shiru ina sauraren shi ya ce, Daddy ya ce dole sai na tafi da ita. Na faɗa masa yi haƙuri duk bayan wata 3 zan dinga komawa amma ya ƙi yadda. Da haka tare da ita za mu dawo. Amma dai wani gidan za ka kama mata ko? Ko wani za ka kama wa wani? Haba dai, sai ka ci wuta da ruwa? Kina idan na aure ki ba za ku zauna gida ɗaya ba? Ba na son ganin ta. Na faɗa har zuciyata. Ni ma dan dole nake zaune da ita. Ke ma haƙuri zaki. Kin ga Daddy ya san gidan da nake zaune. Sai idan na kai ta wani gidan zai tambayi dalili. Ke kuma na kun saba da mama. Idan na ce zan kama miki wani gidan bai zama lallai ki ji daɗin zaman ba. Tunda kin san ba zai yiwu ni kwana a can ba. Kuma ni ma hankalina ba zai kwanta ba idan ba kya kusa da ni. Kuma za ka dinga shiga ɗakin ta kullum? Zan kwashe kayana daga ɗakin da kuma ɗakin mama. To me zai hana mama ta gane? Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, ina ga lokacin yayi da mama za ta san mu ba ma'aurata ba ne ba. Ƙirjina ya buga, turƙa shi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin me zai faru a gaba idan amaryar Sadiq ta zo gidan. Kafin nan nake cewa.